Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Inda a ce za a dinga ɗabbaƙa haddoji, wallahi malam, za a samu sauƙi. A 2007, a nan filin Baƙi'a ɗin da Malam Disina yake faɗa, gaban haramin Annabi sallam, akwai wani mutum da suke ɗibar zuma da abokin shi. Kawai sai suka ɗan yi gaddama, sai ya harbe shi. Saboda haka ba irin mu nan bane da babu ƙa'ida. Idan ka kashe mutum, to za a duba in yaransa akwai waɗanda ba su balaga ba, sai an jira su. Saboda haka aka ɗauke shi aka saka shi a kurkuku. A 1997 ya kisan, amma kisasi ne a 2007. Sai aka ɗauke shi aka zai zama ma 1987 ya kisan. Saboda haka sai aka ɗauke shi aka saka shi a kurkuku. Aka ce sai an jira yaran shi balagaggu har sun balaga, a tambaye su ko sun yafe ko ba su yafe ba. Ana cikin jiran balagaggun, kamar yadda malamin da ya koyar da mu adda'awal qada'iyya, Malam Disina ya san shi, Sheikh Tahalawi, yake ce mana ana cikin jiran balagaggun, sai a cikin wanda suka balagan shi, ana cikin jiran wanda ba su balaga ba, a cikin wanda suka balagan sai ɗaya ya mutu. Shi ma sai aka ce sai an jira yaransa. Haƙƙin ya tashi daga shi ya koma kan yaransa. Saboda haka shi ma sai an jira yaransa sun balaga an tambaye su. Saboda haka mutumin nan sai da ya shekara 20 a kurkuku, dukkansu suka girma suka ce ba su yafe ba. Lokacin mun je kallo a 2007 a nan gaban filin da yake jikin Baki, a fili ne ƙato, in aka haɗa hadda wanda suke hawa kan katanga, mutum 10,000 za su iya kallon kisasin ba tare da wani ya kare wani ba. Saboda haka aka jawo mutumin nan aka ajiye shi a tsakiyar fili. Har a lokacin an ta neman ‘yan uwan ko za su yafe, ko nawa suke so a ba, suka ce a'a, ai yadda ya kashe musu ɗan uwa makusanci, shi ma kawai a kashe shi. Wallahi akan ido na shi Hauni ɗin ya fito kamar yadda ka san yana tauna wata alawa, haka kawai ya fito yana tafiya ɗaiɗai, ya zo kawai ya duƙufar da kan mutumin, ya mai duka ɗaya ta baya, kawai mutumin nan ya mutu. Akwai wanda yake kusa da ni, faɗuwa ya yi suma, aka saka shi a ambulance. To kaga wannan ita ce abin nan, su ne manufofin shari'a waɗanda suka sa aka ce a yi kisasi. Yanzu wannan da ya suma a kusa da ni, inda za ka ba shi takobi ba zai kashe wani ba. To washe gari kuma muka koma muka kalli wasu su huɗu su ma da aka sare musu kai, su kuma 'yan Pakistan ne. A mai gidansu ne yake zaluntar su, tunda a tsarin Saudiya in dai kai ba ɗan ƙasa ba ne ba, kuma irinmu da muka je karatu ba, to iƙamarka tana ƙarƙashin wani mutum ne wanda ake ce mai kafili. So a ƙarƙashinsa kake, har kuɗin da ka samu na aiki ma shi za a bawa. Saboda haka sai ya zalunce su a waɗannan kuɗaɗen da suke samu na aiki, su kuma suka kasa haƙuri, sai suka kashe shi, kuma suka je suka yi zina da matar shi. Saboda haka dukkansu suka gudu, amma wallahi duka sai da aka kamo su. Ɗaya ya je ya shiga 'yan Saudiya, ya zauna a kan dutsen Safa da Marwa, sai da aka gano shi aka taho da shi. Ɗaya kuma aka kama shi yana ɗawafi. Ɗaya kuma ya je ya shiga cikin 'yan kame, har ya je Jidda za a saka shi a jirgi aka gano shi. Shi kuma ɗayan mayen shayi ne. Saboda haka akwai maƙociyarsu ta san yana son shayi, sai ta kira shi cewa ga wani shayi na musamman da ta dafa, sai ya zo, shi ma aka kama shi. Saboda haka dama shi Hauni ɗin in ya zo zai daidaita kan nan yake duka. Saboda haka ya daidaita kan yadda ki ɗaya tashi ɗaya ya mutu. Wannan abin da ake cewa takobi ga yawa jini na wuce, ni a ranar na fara gani ko jini babu a jikin takobin. Na uku da aka daidaita kan ya nuna inda zai doka, sai ya mai gaddama, sai ya ɗan juyar da kanshi. Saboda haka da yadda ki kan sai bai mutu ba, da ya ƙara duka sai kan ya cire. Sai da na ji wani tsigar jikina ta tashi. To kaga irin waɗannan kidnappers ɗin da ake yawan nuno mana su a Facebook, ana cewa gashi an yi hira da su, da a ce za a samu mutum 10 ko mutum huɗun nan da aka jera aka fille musu kai akan idona, to inda a ce za a dinga yin haka, wallahi wani ma in an ce mai yayi ba zai yi ba. Za a ga a Saudiya ko motar ka ce ka ɗan ji birkin yayi sakwa-sakwa, za ka yi sauri ka je ka gyara, saboda yadda ake ɗabbaka haddi.
Kun gane bambanci wancan da wannan din? Wancan kowa zai iya shiga, wannan sai mai imani. Yasa ko kana saba ma Allah, Allah zai baka abinci. Ko kana zagin Allah zai baka abinci, kana zagin shi kuma ya baka abinci ka ci, ya baka ruwa ka sha, ya zubo da iska ka shaka. Saboda bisa ka'idarsa rahamarsa ya rinjayi wa fushinsa. Idan da fushin Allah ya rinjayi rahamarsa, da yanzu ba duniya. Saboda akwai abin da kai kanka in kai ake mawa, a ce kai ne mai duniya nan, da yanzu ka tashe ta. Ko kuwa? Ba da yanzu ka tashe, amma shi Allah za a yi masa kuma a maimaita. Kuma duniyar ta zauna daren dandan, ya yi haƙuri kuma. Saboda me? Bisa ƙa'idar rahamarsa, Allah yana da rahama 99. A yanzu 100 yake da ita, amma yanzu 99 ne. A cikin guda 100 sai ciro ƙwaya ɗaya, sai ya raba mana ita. Shine sai ga uwa tana jin tausayin ɗanta, shaho in ta zo ɗaukan ɗan tsako, uwar sai ta bi shahon. In ta taka ɗanta sai ta ji tausayin shi. Duk wannan jin tausayin junan da muke ji, wane yana jin tausayin wane, uba na jin tausayin ɗansa, ɗa na jin tausayin babansa ko mamansa, miji na tausayin matarsa, mata na tausayin mijinta. Duk wannan yana cikin rahamar Allah, ƙwaya ɗaya ne da ya jiho mana. Shi kuma idan ka kwatanta tausayinka da tausayin Allah, shi yana da 99, kai kuma a cikin ƙwaya ɗaya da aka raba ma duniya baki ɗaya da mutane da dabbobi. Ya na Allah yake, kai kuma ya naka yake? An bayyana? Kaga na Allah ba za ka kwatanta shi da naka ba. Yanzu da a cikin ƙwaya ɗaya nan ne muke sharing. To shi yasa idan an tashi kiyama sai Allah ya kwashe ɗayan, ya ƙwace ɗayan da ya ba mu, sai ya cika ya zama 100. To ranan ba mai jin tausayin kowa a ran kiyama. Yasa za ga ɗaya ca kuma kwalan ubansa. Ba mai jin tausayin kowa. Dama Allah ya ce fa iza nufika fi suri, Allah ya ce fala ansaba yawma izin, Allah ya ce me? Wala yatasaalu. Allah ya ce ranan da idan an busa ƙaho, Allah ya ce ranan babu sauran dangi, kuma ba wanda zai tambayi ɗan uwansa. Babu. Ranan Allah shi kaɗai ne mai rahama, mai jin kai, shi kaɗai ne mai tausayi. Yawa kun fahimci abin da kyau? Yasa in kana cikin matsala ka tuntuɓi Allah. Idan ka kai wajen wani ɗan adam, ka kai buƙata zuwa wajen wanda ba yi da tausayi, ka bar mai tausayawa, shine Allah. Wacce a cikin wancan ƙwaya ɗayan da shi yake tabawa, shi kuma Allah yana da 99 a yanzu. An tashi kiyama zai ƙwace ta. Zai zama ranan, zai zama kawai yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in yawma idhin sha'ani yughni. Saboda ba jin kai ranan sai na Allah. Ranan ɗa zai gudu ma babansa, ya gudu ma mamansa. Miji zai guje wa matarsa, mata za ta guje mijinta. Duk yadda kake ji ana "I love you" ɗin nan wajen, bilal zai canza, kowa zai kama kansa. Wa sahibatihi wa bani. Allah ya ce li kulli imri'in ne. Kai bayan kai wannan ma Allah ya ce da sauƙi. In ma an gudu, ɗanka ya gudu ya bakka, ko matarka ta gudu ta bakka, ko kai ka gudu ka, Allah ya ce da sauƙi ma. A'a, a ran kiyama ma mutum ya waddu ahaduhum. A'a, Allah ya ce ɗayansu zai yi burin da idan da za a ba shi daman ya ceci kansa a lahira da matarsa da danginsa baki ɗaya, a danna su a wuta shi ya wuce, zai bayar. Zai bayar. A ce ya ba da fansan ɗansa, a danna ɗansa a wuta, shi ya gudu ya wuce aljanna, zai bayar. A danna matarsa a wuta ya wuce aljanna, zai bayar. A danna babansa da babansa, duk kowa. Kai Allah ya ce wa man fil ardi jami'a summa yunji. Allah ya ce inda za a bashi dama duk ya tura ku ta mutanen duniya baki ɗaya, shi ya tsallake, Allah ya ce zai yi. Sai Allah ya ce to kalla, aha, inda halar ga lazana a gabansa. Ah, to tun a duniyar ma ba ka gana ana yi? Eh, a duniyar ma ba ga shi an fara ba?
Mutum ɗaya zai danna haƙƙin mutane miliyoyi da yawa. Shi kawai ya ji daɗi shi kadai, ya kwashe kuɗaɗen ku. Ya kwashe albashin dubbunan mutane da jin daɗin shi kadai kawai ga maka ya baku da wuyansu. Duk ya baku cikin wahala shi kadai. Eh? To wannan in an je lahira ana magana cewa ya biƙa ku ku je wuta shi ya wuce. Ai ba magana ba wata wata ai. Yanzu kai baka jin yadda EFCC ke tatsan mutanen nan. Wani ya saci biliyan kaza, wani ya saci biliyan kaza. Eh, ina zai kai wannan kuɗin? Shi kadai ya makure wuyan kuɗaɗen da in za a sako su kowa sai ya yi walwala, duk talaucin nan da muke fama da shi sai an daina jin kuriyarta. Shi kadai ya makure wuyansu. Eh, ba sauran mai tausayi sai Allah wallahi. Malam sai ce i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama. Shi yasa wannan abubuwan da ake magana na bin shiriyar Allah, kar ka bari wani abu ya zo ya ɗauke hankalinka. Wannan za ga tauhidi yake karantar da mu, wata mu tsaya da kafafunmu akan aƙida game da waye Allah, ya matsayinsa yake, ya girmansa yake. Babu wani hanya da zaka san girman Allah in ba ta wannan hanyar ba. Shi kadai ne in ka zo ka karanta zaka san waye Allah. Amma duk wani karance karance a zuwa karanta maka tarihi, a wannan tarihi ne yake karanta maka, amma waye Allah baka san shi ba. A zuwa karanta maka wasu da ifan hadisai na ƙarya, duk wannan hanya ba zai saka sa Allah ba. Hanya ɗaya da zai saka sa Allah shine ka karanta aqida. Nan ne kaɗai yake sanin waye Allah. Yasa za ka karatun aqida ba daɗi yake yi ba. Saboda an zo maganar laifi ne kawai za a ta maka. A gyara, a gyara, a gyara. Girman Allah ga girmansa, matsayinsa ga matsayinsa.